Gwamnati ta ware fan miliyan 300, kwatankwacin naira biliyan 135, domin tallafa wasanni a Ingila bayan da cutar corona ta bata al'amura da ta kai ana wasa ba 'yan kallo. Ƙwallon kafar mata da National League na daga cikin waɗanda za su ci gajiya, har da ƙwallon zarin ruga. Sai dai gasar Premier League da waɗanda ke kasanta ba sa cikin taimakon. Za kuma ba da kuɗin ne a tsari na bayar da rance. Ƙungiyar Manchester City ta sanar a jiya Alhamis cewa ta tsawaita yarjejeniyar Pep Guardiola zuwa ƙarshen kakar 2022-2023 domin ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar. Ɗan ƙasar Spaniya ya ja ragamar City ta lashe kofin Premier League biyu da League Cup uku da kuma FA Cup tun lokacin da ya koma can a 2016. Wayne Rooney ya ce hakika wata rana yana fatan zama kocin ƙwallon ƙafa nan gaba. Sunansa yana daga cikin waɗanda ake cewa za a iya baiwa aikin horar da Derby County. A makon jiya ne aka sallami Philip Cocu bayan da ƙungiyar ke ta ƙarshe a ƙasan teburin gasar Championship.
I'm ambitious, of course. I want to go into management. It's something I've been
Hakika ina da buri, ina son na shiga harkar horar da tamola. Abinda na daɗe ina fata kenan. Kuma idan damar ta samu, mu nuna ilimin da muke da shi. Matasa takwas 'yan Najeriya aka zaɓa ranar Laraba da za su buga gasar ƙwallon kwandon Amurka ta NBA kakar 2020-2021. Ana zaɓo fitattun matasa 60 da suka ƙware a ƙwallon kwando kafin fara wasanni don bugawa ƙungiyoyin gasar ta Amurka. Tun farko an tsara zaɓo 'yan wasa ranar 25 ga watan Yuni. Amma bullar cutar corona ta jawo koma baya, wannan karanta bidiyo aka yi. Jamie Murray da Bruno Soares za su kara a gasar ƙwallon tennis ta baɗi ta 'yan wasa biyu. Murray da Suarez su ne suka lashe babbar gasar tennis a 2016.